Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubado. Baba Shek ne ya ida magana yana kallon Sumayya, kwarmin idanuwansa duka sun cike da hawaye masu raɗaɗi. Cikin kuka ta ce, "Haba babana, har ni na isa in tsaya ina jayayya da zaɓinka? Wallahi abin da kai shi ne daidai, don dama haƙƙi ne akan uba ya zaɓa wa ɗansa ko ‘yarsa abokin rayuwa na gari. Baka duba ta lalacewar da aka ce maka nayi ba, ka haɗa ni da nagartacce, to ni da me zan saka maka babana wanda ya wuce in ci gaba da yi maka biyayya har ƙarshen numfashi na? Jibe ta sai ka ce gaske, biyayya ce ta kai ki ga zubar da mutuncin naki ko? Ko shi ma hala duk cikin yi masa biyayyar ne? Maryam, kar ki sake ki sa mana baki, idan ba za ki faɗa alkhairi ba, to ki ja bakin ki ki yi shiru. Idan ba a son in tofa albarkacin baki na, to me yasa aka gayyace ni cikin taron? Kaga dai malam, wallahi ni ba zan iya gani in gimtse baki na ba, sai na yi magana ko kashe ni za a yi. Amma tunda korata kuke yi na yi nan, kuma za mu gani ai in tusa na iya hura wuta." Umman su Muntasir ce ta ida magana tare da miƙewa ta fice ranta a matuƙar ɓace. Ganin an musu shigar sauri ita da bibarta. Binta aka yi da kallo har ta ɓacewa gani, kururuwar biban ce ta maido da hankalinsu gare ta, birgima take yi sosai a ƙasa tana faɗin, "Wallahi baba ba zan yarda ba, ka ci amana ta, alhalin ka san ina son Manu shine ka ɗauki Sumayya wacce ta gama rarraba wa ƙartun banza." Bata ƙarashe maganar ta ba, ta ji saukar dorina a gadon bayanta ta ko'ina. Wani uban ihu ta kurma tana faɗin, "Wayyo Allah baba, na tuba, ba zan kuma ba, ka yi haƙuri. Allah ya ba su zaman lafiya." Da gudu ta miƙe tana soshe-soshe ta yi wa jabinta. Baba ya bi ta da faɗin, "Ai dama na gaya miki, tara miki nake yi, kuma duk ran da kika shiga hannuna sai kin ci na jaki." Siyafen da Farida me za su yi in ba dariya ba? Magoya bayan Hajiya Maryam, wato ‘ya'yanta kamar su Yaya Asiya da Yaya Fati, suka miƙe suka bi bayanta bayan sun yi Allah ya sanya alkhairi. Baba ya watsa hannu a cikin aljihu ya fiddo bandar ɗin kuɗi ya miƙa wa Muntasir, wanda tun da Baba Shek ɗin ya soma jawabi hankalinsa ya tafi hutu na ɗan wucin gadi. Baba ya ce, "Kai Muntasir, ungwanan 50,000 ne sadakin Sumayya, a matsayinka na babban wa gashi ka damƙa mata a hannunka." Ji yayi kamar an ɗebi rushen wuta ne an watsa masa a zuciya. "Wai Muntasir, tunanin me kake yi ne haka? Karɓi mana." Hannu na rawa ya karɓa, idanuwansa akan Sumayya da ke jifansa da wani irin shu'umin kallo da ke nuni da an yi nasara akan abu. Yana karɓa ya isa gare ta inda take zaune kusa da Yafen da Farida da kuma mamanta a gefe, sai suka sanya ta a tsakiya. Idanunsa sarƙe cikin nata ya miƙa mata ya ce, "Ga sadakinki daga Suleiman Muhammad Gamawa. Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba ku zaman lafiya." A ranta ta ce, "Ba zan amsa wannan addu'ar taka ba, don ba da zuciya ɗaya ka faɗe ta ba. Muntasir Muktar Azare kenan, ina fatan ka fara hango wa kanka faɗuwa ko?" Sumayya Muktar Azare kuma tana ƙoƙarin lashe wasan. A zahiri kuma hannu bibbiyu ta sa ta karɓa tana faɗin, "Nagode." Da sauri ya juya zai bar falon, sai kuma ya tsinkayi muryar baba na faɗin, "To sai ku je ku hau shiri, domin an jima kaɗan za a zo ɗaukan amarya, haka muka yi da su." Yafen da Farida ce ta ce, "A'a, da wurwuri haka?" Baba ya ce, "Ku yi haƙuri, ban sanar da ku akan lokaci ba saboda wasu dalilai nawa. Amma a gani na duk wani shiri da kuma tanadi an gama yi mata, balle ma mijin nata ya ce ko tsinke baya son ta kai gidansa. Matarsa kaɗai yake da buƙata. Ƙawarki Khadija ta nemi alfarma akan na barki ki ƙarasa makarantarki tunda an zo kan gaba. Dama defense ne yayi miki saura, to na tabbatar mata da cewa lallai zaki ƙara shi ɗin. Yanzu yanda muka tsara abin shine a nan garin Bauchin zaki zauna tare da iyayen mijin naki saboda ki samu ki kammala karatun. In ya so kuma daga baya sai ya ɗauke ki zuwa Abuja cikin iyalansa, a can kuma yake aiki dama." Kabbara su Yafen da suka yi suna nuna godiyarsu ga baba. Sumayya kam kuka ta fashe da shi, ta gurgura har gaban baban nata tare da rungumo kafarsa tana faɗin, "Babana, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya bani ikon yi maka biyayya da sauran damar da nake da shi kafin numfashi na ya bar ƙirjina." Hannu ya sa yana ɗauke hawayensa yana faɗin, "Amin, maza ku tashi. Yafin da Farida a ji a shirya ta, ke kuma Badi'atu ina da magana da ke, don na ga har yanzu ke ɗin baki ce komai ba, ko abin bai miki daɗi ba ne?" Murmusawa ta yi idan ita kaɗai ta san irin farin cikin da ya cika mata zuciya. Sai da ɗakin ya rage daga ita sai shi sannan ta bayyana masa tsantsar farin cikinta. Baba Sheik na bala'in son Hajiya Badi'atu saboda yadda take tsananin mutunta shi. A can ɓangaren dangin ango kuwa gyare-gyare kawai ake na tarbar amarya, babu wanda ya kai gwaggo farin ciki da wannan abu, don sosai dama take kwaɗayin Suleiman ya ƙara aure. Don ta ga alamun ga baki ɗaya Asma'u ko kaɗan bata shirya haihuwa da shi a nan kusa ba. Ita ko so take ta ga jikokinta daga tsatsansa kafin Allah ya amshi rayuwarta.
Tun ƙarfe 2 su Muktar Bakori da wasu a cikin abokanansa suka iso garin, amma shi Suleiman bai samu zuwa ba sakamakon nemansa da ake da gaggawa a can Abuja inda aka yi masa transfer, kuma tafiyar tare suka yi shi gaba ɗaya hatta da ita Asma'un bayan ta yi sallama da iyayenta. Sai dai har zuwa wannan lokacin ya kasa sanar da ita auren Sumayya da aka kakaba masa. Goggo sai Safa da Marwa take yi na ganin komai ya tafi bisa tsari, hatta da abincin da za a tarbi 'yan kawo amarya da shi. Wani flat ne da ke kusa da ɓangaren Goggo ake gyara wa Sumayyan, sannan aka zuba mata kaya madaidaici tunda ba a nan ɗin za ta zauna dindindin ba, dole tana ƙare karatunta Abuja za ta wuce. Bayan su Muktar sun kammala cin abinci suka yi haramar tafiya ɗauko amarya. Gamawa da ke hakimci zaune kan kujera a ofishinsa ya ɗaga waya yana latso shi Muktar ɗin, yana ɗagawa ya ce, "Ina fata an soma haramar tafiya ɗauko amaryar Gamawa." Kama baki Muktar ya ce, "Shegen, ya aka yi ka soma santa ba mu sani ba? Ai ina ce da bakinka ka furta cewa an cuce ka da aka haɗa ka aure da wata gaja can." Furzar da wata iska ya yi sannan ya ce, "Ka manta wannan tsohon zance ne? Sannan kuma kar ka kuskura ka kai ni gaba, don ban ce maka santa nake ba, kawai dai ta wani ɓangaren ina mai farin ciki ne da kasancewar na yi nasarar auro 'yar gidan mutunci kuma natsatsiya, wacce nake ganin ba ni da wani haufi a kanta wajen kulawa da tarbiyyar 'ya'yana insha Allah." Jikin Muktar ne ya yi sanyi sosai, a hankali ya furta, "Insha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi." Kafin ya kai gaba da amsa, gwaggwar take tsaye akan Muktar ta warcewar tana faɗin, "Wai surutun banzan me yake yi wa mutane ne, yana ganin lokaci na shigewa. Kai Manu, wallahi za mu gamu da kai ne tunda ka ki zuwa aje ɗauko kishiyata tare da kai. Za ka zo ka same ni ne tare da wannan matar taka mai zubin kafirai. Ko ya za ta ɗauki abin ma idan ta ji, ni shine ban sani ba. Amma daidai nake da ita." Kashe wayar yayi kawai yana murmushi, don gwaggo idan har zaka biyo fitinar ta, to ko za ku kwana kuna yi ne babu abin da ya sha mata kai. Karɓe wayarsa Muktar yayi sannan suka fita suna dariyar goggo. Da motoci biyu kawai za a je ɗaukan amaryar. Ai Sumayya ta sha kuka tamkar ranta zai fita. Sanda aka bi da ita ana sallama. Sai shelar aurenta kawai ake ta yi a waje, wanda ya yi matuƙar bawa kowa mamaki. A cikin 'yan kai amarya har da Biba a ciki. Ta wani cake tare da coge ɗauri da kuma uban fente-fenten da ta yi wa fuskarta. Da ƙyar aka raba Sumayya da babanta suna ta kuka kamar wacce aka ce idan ta tafi can ɗin mutuwa ne za ta yi. Kafin a tafi da ita ta ce tana zuwa don Allah, ba su yi sallama da yayan Muntasir ba. Nufar ɗakin ta yi ta ɗage labulan tare da zabga uban sallama da kakkauran muryar da bata san tana da irin ta ba sai a yau. Da sauri ya waigo yana dubanta, don dama a tsaye yake yana Safa da Marwa, ya ma rasa inda zai saka ransa ya ji daɗi. Wani irin killer smile ne ta sakar masa ganin Muntasir ne a yau da zubar da ruwan hawaye. Ta ce, "Haba jarumin ɗan uwana, ya na ga kana kuka haka da wurwuri, ko ka manta yanzu wasan zai soma armashi ne?" Wani irin murmushin ƙarfin hali ya ƙaƙalo sannan ya ce, "Kina ganin ki yanzu har kin yi nasara kenan, ki jira ki ga ta yadda Suleiman Gamawa zai wulaƙanta ki. Sai kare ma ya fi ki daraja a wajensa. Ki sani ni Muntasir babu wanda zan bari ya more ki." Ya furta yana bubbuga ƙirjinsa. Ya ce, "Ni kaɗai ne ɗa namijin da Allah ya rubuto miki a cikin littafin ƙaddararki a matsayin wanda zai dinga hutawa da albarkatun jikinki. Sumayya ki sani muddin ina raye babu wani shegen da zan bari ya samu nutsuwa da ke face ni. Ki je suna jiran ki, sai mun haɗe a gaba." Murmushin ƙarfin hali ita ma ta maida masa da shi tana faɗin, "Zan yi ta jiran ka Muntasir Muktar Azare. Ina son in ga inda wannan cika bakin naka zai kai ka. Zan so in ga ranar da zan ganka a rana ni kuma ina inuwa. Ya Allah ka nuna min zuwan wannan ranar ko a bacci ne ba sai mun je kiyama ba. Sumayya Muktar Azare za ta ci gaba da jiranka." Da sauri ta juya ta bar ɗakin tana kuka. Wasu sun yi tunanin ko kukan rabuwa take yi da ɗan uwan nata, duk da kasancewar an san ba wani jituwa ce a tsakaninsu ba. Babu ɓata lokaci aka nufi da Sumayya can Bauchi gidan iyayen mijin nata, inda a can kuma sai yaya Basira da ƙawarta Khadija za su tarbe ta tunda su a can suke. Bayan fitarta, Muntasir ya zube akan doguwar sofa ɗinsa yana fitar da wani irin huci a yayin da wasu zafafan hawaye ke ɗigar masa babu ƙaƙƙautawa. Da ƙyar ya iya faɗin, "Wallahi Sumayya, kafcan har yanzu ba a soma shi ba, kuma wallahi Allah ciki na na jikinki, ban yarda wai baki da rabo da ni ba." Wani ɓangaren na zuciyarsa ya ce, "Kai Muntasir, wai wani hauka ne wannan kake yi? Har yaushe za ka yi tunanin ciki ya shiga alhalin kana ɗan uwanta? To a kira cikin da sunan me?" Kimanin ƙarfe 7 saura na dare, amare suka isa gidan Alhaji Muhammad Gamawa. ‘Yan uwansu Suleiman waɗanda ke kusa yawancinsu sun samu zuwa tarbar amarya, duk kuwa da cewa a ƙwararren lokaci ne aka sanar da su. Amma sai suka yi ƙoƙarin goya wa ɗan uwan nasu baya. Babu abin da kake ji na tashi sai saututtukan guda da ya karaɗe gidan. A Ɓangaren Gwaggo aka yi wa baƙi masauki, kuma Khadija ta cika alƙawarin zuwa. Sumayya har da rungume ta tana kukan murna tare da zuba mata godiya na taimakon da ta yi ta sa baki har Baba Shek ya amince ta ƙarashe makarantar ta. Zaune take a bakin kafcecen gadon ɗakin da aka sauke su, kanta lulluɓe cikin ƙatoton mayafi, sai sharɓar kuka take yi. Ganin yayyanta da kuma yafendanta Farida duk sun yi haramar tafiya don sun kafe akan ba za su kwana nan ba sai dai a gidan Yaya Basira. Hannu ta kai ta damƙo hannun Khadija da ke zaune kusa da ita ta ce, "Khadija, don girman Allah kar ki tafi, ke da Yafendo ku kwana nan. Ai kan ba za a yi haka da ni ba, ƙafa ta ƙafar su. Kai in ma kina so in miki 'yar zaman ɗaki ne zan yi. Kin ga ko babu komai duk safiya idan na tashi zan dinga haɗa ido da madarar zuciyata in ji sanyi. Kin mun kwacensa amma babu yanda na iya da ke. Wannan gatan ne kawai nake so ki yi min, wato ki bari na zauna a gidanki." Babu wanda bai dara da wannan shirman na Biba ba, ita da hankali sun yi hannun riga ne kawai. Irin shigar da ta yi kaɗai ma zai sa ka san hankalin nata ba wai wadatacce ba ne. Sai ta wani cokalo ɗan kwali gaba ga sharɓa-sharɓan labban nan nata da suka sha jan fenti sai walƙiya suke faman yi. Dariyar da suke mata ne ya kufular da ita, don hatta Sumayyar da kanta ita ma sai da wani munafikin murmushi ya kubuce mata. Menene abin dariya don na faɗi ya gaskiya ta? A harzike Khadija ta ce, "Ban tabbatar da cewa ke ɗin baki da hankali ba sai a yau. Maganganun da kike yi kaɗai ma ya nuna kwata-kwata baki da saiti." Wani irin wawan mari ne ya hana ta ida faɗan abin da ta yi niyyar faɗa. Yaya Asiya ce da wannan ɗanyen aikin wacce tun farko ranta bai so ta biyo su ba. Dan dai kawai babu yadda ta iya ne kasancewar Baba Sheik jan ido ya yi mata shi yasa. Ƙarin takaicinta ma ya daɗi ne lokacin da ta tabbatar da cewa gidan maiko ne suka kawo Sumayyar. Ɗan yatsa ta sa ta karkaɗa wa Khadija da ta yi suman zaune tana faɗin, "Yarinya a hirɗinki wallahi, kar ki kuskura ki yi gangancin tura kanki cikin ramin da ba za ki iya fitowa ba idan har baki san abin da kika taka ba. Habibar ta miki kalar shashasha ne da har za ki dube ta ki zage ta? Ai gaskiya ta faɗa, shigar sauri aka yi mata. Suleiman Habiba yake so shine Badi'atu ta yi shige-shigenta har ta ɗauke hankalinsa zuwa ga 'yarta wacce ta gama rarraba mutuncinta akan hanya. Jakar titi abin hutawar garada, ga ta nan ku kalle ta da kyau. Ai ba sai kin tsaya ɓata lokacinki wajen zayyana ko ita ɗin wace ce ba. Da hankalina da kuma sauran numfashina ba zan taɓa yin gangancin haɗa zuri'a da fasika ba. Allah na gode maka da ka bayyana gaskiya tun kafin na yi kukan da na sani a ƙwararren lokaci, don wallahi ba zan jira har sai an wayi gari ba, ƙafar ku ƙafarta idan har na isa da mijin nata. Idan kuma har ya nuna min cewa ban isa da shi ba, to ai na isa da mahaifinsa, kuma ya zama dole a yi abin da nake so." Da sauri suka waiga suka sauke kallonsa akan Gwaggo wacce ke tsaye a bakin ƙofa. Sumayya bata san sanda ta yaye mayafin kanta ba, ta miƙe da gudu ta yi wajenta gami da fashewa da kuka. A daidai lokacin Yafen da Farida ta fito daga ban ɗaki, don dama can sauri take ta fito ta ci mutuncin Asiya, sai ga wata sabuwa kuma. Hakan ya sa ta yanke abin da take yi babu shiri ta fito. Sumayya ta zube a gabanta gami da rirriƙo kafafuwanta ta ce, "Don girman Allah Hajiya, kar ki ɗauki abin da ta faɗa da muhimmanci. Wallahi ba gaskiya ba ne, sharri ake min. Ni ba fasika ba ce, ban taɓa aikatawa ba, amma kuskure na ɗaya na taɓa kusantar inda yake." Da azama Yafen da Farida ta ƙaraso wurinta, ta sa hannu tana jijjiga ta ce, "Ke Sumayya, ki dawo hayyacinki, baki taɓa kusantarsa ba. Kuma insha Allahu Allah ba zai samu ga wannan ranar da zaki koma amsa wannan sunan ba. Hajiya, abin da kika ji ki yadda ba gaskiya ba ne." Gwaggwace ta yi saurin taron numfashinta ta ce, "Na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Yarinyar ma da kanta kin ji abin da ta faɗa, ta taɓa kusantarsa. Kenan ba wai ta zama shahararriya ba ne a harkar, kawai sau ɗaya ta a rayuwarta ta taɓa aikatawa. Kuma sannan ni ba zancen da na ji wannan ta faɗi ba ne ya ɗaga min hankali." Ta furta hakan tana nuna Asiya da ɗan yatsanta game da girgiza kai, sannan ta ci gaba da faɗin, "A'a, ina zaune na a nan na samu labarin da zafi zafinsa. Abin da ma ya fi ɗaure min kai shine kasa ƙarasa maganar ta yi sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Cike da ƙunar zuciya ta ce, "Wallahi Muhammadu ka cuce mu da ka aura wa ɗanka shahararriyar karuwa, kuma yanzu nan zan nuna maka cewa ni ma na isa da gidana." Juyawa ta yi ta fita tana kwala wa Zainab kanwar Suleiman ɗin kira, siyafin da kuma suka mara mata baya suna roƙo. "Ke Zainab, kira min ubanki a waya ki ce da shi maza maza ina son ganin sa yanzun nan." Amsawa ta yi da to, amma ta san babu lafiya. A ɓangaren Asma'u kuwa tana tare ne da Alhaji Madugu suna aikata masha'ar su. Tun 12 rana take gidansa har zuwa wannan lokacin da ake neman ƙarfe 8 ɗin dare. Ita ko kaɗan ba ta tunanin komawa gida, kasancewar Suleiman ya sanar da ita ba zai dawo da wuri ba, zai iya kaiwa 10n dare. Shi yasa ta saki ranta take cin duniyarta da tsinke. Nan da nan kowayarta ta hau ƙara.
Babu shiri ta jawo wayar ta kara a kunne tana faɗin, "Hello, ke banza, ya za ki katse mana sweet moment ɗin mu haka ne? Eh, muna tsaka da jin daɗin rayuwar mu sai kuma ga kiranki." Daga ɗaya ɓangaren Hafsa ta ce, "Ke malama, da kin san abin da nake shirin gaya miki, da baki gaya min wannan maganar ba. Yanzu nake samun wani mummunan labari, wai Suleiman ɗinki ya ƙara aure, kuma yau ɗin nan ma aka kai masa amaryar can gidan iyayensa a nan Bauchi." Wani irin hantsulowa ta yi ƙasa da wayar a kunnenta, wanda ba ƙaramin tsorata Alhaji Madugu ya yi ba. "Hafsa, me kike cewa ne? Suleiman ya yi aure fa kika ce, ke ina kika samo wannan labarin?" Taɓe baki Hafsa ta yi sannan ta ce, "Ina cousin ɗina ɗin nan Firdausi da nake yawan baki labarin ta?" Da sauri ta ce, "Eh eh, na gane ta, to ai ƙawar ƙanwarsa Zainab ce. Wallahi ita ce ta kira ni take sanar da ni, wai ashe tun last week aka ɗaura auren, amma a yau ne aka kai masa amaryar tasa. Ni abin ma takaicin a yadda take gaya min shine wai karuwa ce, ranar aurenta saurayin ya ce ya fasa, shine aka liƙa wa mijinki." Fashewa da kuka ta yi tana furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cike da hauka ta ce, "Ni Sulaiman zai wulaƙanta ya yi wa kishiya, kishiyar ma karuwa, salon ya je ya kwaso cuta a jikinta sannan ni ma ya zo ya manna min." Girgiza kai Hafsa ta yi tana faɗin, "Ki bar son kanki da yawa Asma'u, gara da shi aurenta yake yi, ke kuwa fa ba sheke aiki kike zuwa yi da aurensa a kanki ba? Ke ba ki ji tsoron kwaso muku cuta ba, amma dan ya miki kishiya shine kike tsoron kar shi ya kwaso miki? Wato ba kya son kishiya amma shine ke kika yi masa ko? Lallai Asma'u ba ke da kan gado, gaba kika ba wa iskanci ba baya ba." "Dalla malama, rufe min baki in ji da abin da yake damuna. Wannan irin rayuwar da na tsinci kaina a ciki, wane ne sila? Kin manta cewa ke ce kika bani muguwar shawara? Hafsa, ki sani cewa ke ma kin bani naki gudunmawar wajen lalacewar rayuwata." Saurin taron numfashinta ta yi tana faɗin, "Da na baki shawarar cewa na yi lallai sai kin aiki da shi, in ban da dama can ke ma 'yar iskar kanki ce. Asma'u, wallahi ki ba sannu, kar ki bari a soma tone-tone. Ban da lokacinki a yanzu, bari in gama da abin da ke gabana sannan in dawo gare ki, mu sa kafar wando ɗaya da ke." Kit ta katse wayar tana fitar da huci gami da rushewa da kuka tana faɗin, "Suleiman, ka cuce ni, wallahi ba zan bari ta zauna ba, dan ba a haifo ta ɗiya macen da zan bari maraba soyayyarka da ita ba, wallahi never." Ji ta yi ana shashafa bayanta. Ko bata juyo ba ta san ko wane ne. A halin yanzu haushinsa kawai take ji. Alhaji Madugu ya ce, "Haba baby, ki manta da damuwar ki mana, mu ci gaba da faranta wa juna rai. Shi fa namiji da kike gani rigar ƙaya ne, muddin kika saka shi kin shiga uku. Ina tausayawa duk macen da ta ɗauki son duniya ta ɗora wa ɗa namiji, don kuwa tana iya kukan da na sani a gaba. Tunda kina da ni ban ga wani abin damuwa ba, to menene na wani damuwa akan wani ragon namiji wanda ya rako maza duniya? Haba baby, ki manta da shi mana. Ki kasance da ni yadda kike so, sannan ki ci arziki, babu mai hana ki." Surutunsa kawai yake ta yi amma bata tanka shi ba. Nan ta hau saka kayanta, tana gamawa ta ɗauki jakarta, ko sallama bata yi ba ta fice daga ɗakin. Shi ko fitowa kawai yayi daga wanka ya ga ɗakin wayan babu ita. Tsaki ya ja abinsa ya ce, "Can ta matse miki, bari in shirya in je in yi maneji da Sa'ade, don gaskiya ba gama gamsuwa na yi ba." A can ɓangaren gidan Goggo kuwa faɗi take, "Muhammadu, wallahi ba a taɓa yi min abin da ya taɓa zuciyata ba kamar auren da ka ɗaura wa Mani da wannan yarinyar." Gefen zanin ta sa tana share hawayenta sannan ta ci gaba da faɗin, "Wallahi ko mahaifinka Abdullahi har ya koma ga mahaliccinsa bai taɓa bakanta raina kamar kai ba." Cike da mamaki ya ce, "Goggo, wai menene ke faruwa ne? Wani laifi ne na aikata da har ya saka ki zub da hawaye? Ashe yarinyar nan karuwa ce? Kuma ka san da hakan shine ka aura wa ɗanka? To wallahi bari ka ji, sai ya sake ta, don gwara min irin Asma'u dubun dubata akan wannan yarinyar. Yanzu umarni nake baka, ka kira shi a waya, kai ma kai masa umarni ya sauwaƙe mata. Idan ba haka ba duk za ku game da fushina." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da mama ke furtawa. Abba kuwa har da cire hular kansa yana firfita da shi, duk kuwa da sanyin esin da ya ratsa falon, amma zufa yake fitarwa a hankali. Cikin ina ya ce, "Goggo, ina kika samu wannan labarin? Wallahi ba gaskiya ba ne, sharra ake yi wa yarinyar nan." Bai ida maganarsa ba ta ɗauke shi da mari a karon farko na rayuwarta, abin da bata taɓa yi masa ba kenan da girmansa da tsufansa. Sosai ta shayar da shi madarar mamaki, hatta da matar ta Hajiya Hindatu. Za ta yi magana kenan Goggo ta yi saurin ɗaga mata hannu ta ce, "Kul, kar ki saka mana baki, wannan magana ce tsakanina da ɗana. Idan ba za ki iya kallo ki yi shiru ba, to maza maza ki tashi ki fita ki ba mu guri." Mai da kallonta ta yi kansa ta ce, "Madu, ba cewa na yi ka nuna min yadda ake firfita da hula ba."
Kuma sanin inda na samo wannan labarin ba damuwarka ba ne, abin da kawai na sani shine ko ɗin ba ku isa ku yi min wayo ku cuce ni ba. Madu, har nawa kake da zaka saka ni a kwana? Wato wani yaƙi yarinyar shine kai kuma uban tausayi mai ɗa ka karɓa masa aurenta, salon a zo nan gaba a cika min gida da 'ya'yan waje ko? Yo kana kallo na, ko baka san ita karuwa ko bayan aure ci gaba take da bibiyar wasu mazan a waje ba, wallahi sai dai idan sauyawa ta yi, amma ni kam wannan dai ba zama za ta yi ba, ka kira shi a waya kawai. Kai na ma ga kana ɓata min lokaci, ke Hindatu, ungo wayar nan maza ki kira min Manu. A daidai wannan lokaci kuma Suleiman na can na rigima da Asma'u, babu shiri ya taso daga ofis don bata bari ya dawo ba ta neme shi a waya da batun. Abin da ma ya fi ɗaga hankalinsa shine yadda take danganta ita Sumayyar da karuwa. Abin da ya fi tsana ga ɗiya mace kenan. Shaƙo wuyansa ta yi tana faɗin, wallahi Suleiman sai dai ka zaɓa ko ni ko karuwarka, don ba zan zauna ka kwaso min ciwo ba. Bai san san da ya ɗauke ta da wani mari ba, shi ma abin da bai taɓa yi ba kenan. Ture ta gefe ya yi, ta yi taga-taga za ta faɗi ƙasa, ya ce, Asma'u, ki ba hankali. Idan ba haka ba zan bar miki taban da zaki bai wa 'ya'yanki labari, idan ma kina da rabon haihuwar kenan. Sumayya ba karuwa bace, na san zafin kishi ne yasa kike danganta ta da hakan. Ki sani zuciyata na ta farfasa idan kina faɗin haka. Ki kiyaye kar ki kai ni bango wallahi. Kin ga dalilin da yasa ma nake tsoron gaya miki auren da na yi kenan, dan na san baki da hankali. Kuka ta fashe da shi mai ɗaga hankali tana faɗin, au yanzu gorin haihuwa za ka yi min Suleiman akan wannan karuwar. Ai kai ɗin ne baka cika ɗa namiji ba, shi yasa har yanzu ban samu ciki ba. Oh my God, wallahi Asma'u ki bar kiran Sumayya da karuwa, idan ba haka ba wallahi zan kashe ki. Ya furta hakan da iya ƙarfinsa gami da riƙe kansa, ransa na masa suya. Idanuwansa a rufe gamgam. Shan jinin jikinta ta yi ganin halin da yake ciki don ba taɓa ganinsa a cikin irin wannan yanayi ba. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, a hankali ya zaro daga aljihunsa yana dubawa ya ga an rubuta kaka. Murmushi ya yi don ya san a halin yanzu ita kaɗai ce za ta iya sanyaya masa zuciya duba da yadda take tsananin son auren da ya ƙara ɗin. Hello, kakuleti na, wallahi dama ina so in na huta sai na kira ki, amma sai na zo na tarar da rigima a gida. Mutuniyar taki ta samu labarin aure na har kasafi take yi wa 'yar mutane wai karuwa ce, dan dai kawai in sake ta. Ke ki ji fa kaka. Yana wannan maganar ne bayan ya bar gaban Asma'u, a maimakon ya samu goyon baya sai ji yayi ta ce, ai gaskiya ta faɗa, karuwar ce mahaifinka ya aura maka. Ai Muhammad ya cuce mu. Nan ta fashe da kukan bakin ciki. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo masa. Bai san lokacin da ya karya gwiwoyinsa zuwa ƙasa ba yana faɗin, goggo, da gaske kike yi Sumayya karuwa ce? Anya goggo gaskiya ne kuwa? Diyar Sheikh Muktar Azara ce fa, kuma rainansa. Haba kakata, ta yaya kike? Dakata haka nan, ko diyar wace ce babu abin da ya damu Salame. An dai tabbatar min da lallai ita ɗin karuwa ce, kuma ina mai baka umarni in har ka ɗauke ni da mahimmanci a matsayin wacce na haifi ubanka, to maza ka sauwaƙe mata, ina jiranka. Yanzu nan ma zan kai mata wayar ka gaya mata ta ji da kunnanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.